Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar kafar sadarwa. Babi na 33. Hajiya Amina zaune take bisa sallayarta tana jan carbi. ‘Yar autarta Hanan na kwance bisa cinyarta. Suka jiyo sallama. Wai gawar da za su yi suka yi ido biyu da Khadija. Hajiya Amina zuwa ta yi ta rungume ta tana faɗin, "Ɗiyata, daman zan ganki a rayuwata." Sake Diza ta yayin da ita ma Dizar kukar take yi. Hajiya Amina ta yi sujudu shukur tana wa Allah godiya da ta taso ne ta ƙara runguma Diza ta fara kuka. "Khadija, yau ke ce ido na yi arba, Allah na gode maka. Kullum a mafarki na kin dawo, yau mafarki na ya zama gaskiya. Allah na gode maka." Hanan ma runguma Diza ta yi tana kukan daɗi. Hajiya Amina ta ce, "'Yar auta, kar kuma ke karya 'yar uwar taki. Ya kamata ke barta ta samu waje ta zauna." Bayan ta zauna ne aka kawo mata abinci kaɗan ta ci, ta ce ta ƙoshi. Hajiya ta kira Alhaji ta masa albishir da yau ga diyarsa a gida. Aiko Alhaji barin duk abin da yake yi ya dawo gida. Shi ma ko ya yi farin cikin ganin diyarsa. Khadija da shike ta sa wayar ta a vibration sai ta ji kara, tana duba ta yi ga Abubakar ne. Kiranta kawai ta yi rejecting call. Can miss call ta gani kuma duk na Abubakar ne, kawai ta kashe wayar. Ya ƙara trying ya ji switch off. Dariya ya a zuciyarsa ya ce, "Yarinya, ba a mana haka. Mu an bi mu a hankali ma ya aka ƙare, za ki shigo hannu sai kin kwashi kashinki a hannu. Ni har yau ba a haifi wanda zai wulaƙanta ni ba. Yarinyar nan ina ga fa sai na koma gun boka ya juyo min da hankalinta a karo na uku. Dan idan ban yi haka ba ina ga za ta sa ni ciwon kai." Tabbas wanda ya yi nisa baya jin kira. Abubakar abin da boka da aljanunsa suka yi masa ya kamata ya sadu da lamarin, amma ina zuciya ta ƙeƙashe. Amma kuma wanda bai ji bari ba ai ya ji huhu.
Bayan iyayen Khadija sun bar ta ta huta ta samu natsuwa, sai da na ta yi dube ta ya ce, "Khadija, ko mijinki ya san da dawowarki?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Iya sani Abba, ai gidansa na fara zuwa aka shaida min tunda aka rasa ni ya koma gidansa da zama. To da na je gidansu ne kuma labari ya riske ni da ya je ofis ya faɗi aka kai shi asibiti. A yanzu haka an rufe shi, Umma ke zaune a kanta. Sai ni da Hajiya sau da muka je muka dubo shi, to ina ɗaukin kallon ku shine na zo gida." "Subhanallah," in ji Alhaji, "amma Khadija akwai ki da wofanci. Awanni nawa kika yi da zuwa amma baki faɗa mana Bashir an rufe shi a asibiti ba? Ai da tuni mun je mun dubo shi. Da ban tambaye ki shi ba ma a ina ba za ki iya faɗa ba." "Abba, zan faɗa mana, ka san muna kewar junanmu, dole in manta komai." "Tabbas ke za ki manta komai, amma mijinki ba zai manta ki ba. Tunda aka rasa ki mijinki ya zama ba shi da natsuwa, yau lafiya gobe ciwo. Amma ke ki ji abin da yake faɗa a kansa. To yanzu ba ku ga ta zama ba, duk ku tashi mu tafi mu dubo shi. Ke ko Khadija dole ki kwana a kansa. Hajiya da ƙayya ta koma gida, tun ba kya nan kullum ita ke ɗawainiyarsa, yau sai ki yi ɗawainiyar mijinki." Diza na jin haka ta fara cewa, "Wayyo ƙirjina Umma, wayyo zan mutu." Duk na ƙarya. "Umma, ga sunan za su ƙara tafiya da ni. Umma, in sun tafi da ni kashe ni fa za su yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da Hajiya ke faɗa, Khadija ba kowa fa. Miƙewa ta da gudu ɗaki, "Umma, wallahi ga sunan ɗakin ma sun biyo ni. Suna nuna min wuƙa." Alhaji ne ya damƙe ta ya zaunar da ita ya fara yi mata addu'a tukun ta shiru. Can kuma sai ta yi bacci. Alhaji da ya lura ta yi bacci mai nauyi ya dubi matarsa ya ce, "Ke sai ki kula da ita, ni zan je in dubo Bashir. Na san dai duk da bata faɗa mana asibitin da yake ba, na san ba zai wuce teaching hospital ba." "To shikenan Alhaji, idan ka je ka gaishe ta. Ni ma gobe in jikin Khadija ya yi sauƙi za mu je tare." "To za su ji," ya ce mata ya fice. Hajiya na yi wa ɗiyarta fifita a zuciyarta ta ce, "'Yan yankan kai ne suka sace min 'yata, Allah ya kuɓutar min da ita." Shi ko abban Khadija ya je ya dubo ba kuma sun karɓe shi hannu biyu, ba su nuna akwai wani abu a ƙasa ba. Sun yi hira sosai tukun ya koma gida. Abubakar gari na wayewa ya nufi gurin boka gobe da nisa ya zayyana masa komai. Boka ya ce, "Ni fa ban taɓa cin karo da yarinya mai taurin rai irin wannan yarinyar taka ba, amma yau zan yi maganin ta, ba kai ba ƙara zuwa ƙorafi a kanta. Ko sujjada ka ce ta yi maka sai ta yi, kuma ba za ta taɓa ƙetare umarninka ba. Da ni take, wa ya ce mata ana ja da mu? Ba na awa ɗaya." To Abubakar ya ce, "Sai ka yi boka, sarkin bokayen duniya, ban ga abin da yake gagarar ka ba." Boka ɗakin sa na tsafe-tsafe ya shige ya dinga tsafe-tsafensa, idan ya jefi Khadija da tsafi sai ya ga abin ya dawo. Ya gagara isa gare ta. Ga Khadijan amma tsafin ya gagara zuwa gare ta. Sai dai ya tarwatse. Boka awa ɗaya yayi yana aiki akan Khadija amma tsafin baya tasiri. A zuciyarsa ya ce, "Lalle yarinyar nan jikinta a tsare yake, tsafi na ya ƙi yin tasiri a kanta. Ai ko ba zan taɓa faɗa wa yaron nan abin bai yiwu ba. Da kunya dole in shirara masa ƙarya."
Ya fice yana kirari yana faɗin, waye sai ya ja da Ifrita, ai ƙaryarsa. Yarinya, dan muna ɗaga miki ƙafa zaki kawo mana raini, to ƙaryarki ya sha ƙarya, yanzu kin zama baiwar Abubakar, wohoho. Ya zaro idon sai yana miƙar da hannunsa, sai kai Abubakar ya ga wata 'yar ƙaramar ƙullin leda a tafin hannu. Boka ya ce, kaga wannan? Abubakar ya ce i. Boka ya kururuwa ya hura ledar kawai ta tashi. Boka ya dube shi, idan ka tafi kana buɗe motar ka a da kake driving za ka ga ƙullin ledar namu aljanu ya je ya ijiye maka. Kana komawa gida za ka yi hayaƙi da shi. Za ka yi hayaƙin ne kana ambatar sunanta. To a duk inda take a lokacin sai ta dinga jiyo sautin muryarka. Daga lokacin za ta ji bata da natsuwa, bata da tunanin kanta. Sai naka. Da za ka kira ta a waya ka ce ta zo, to fa ko a wanne yanayi take sai ta zo gare ka. Amma fa maganinmu yana da sharaɗi. Akwai sallolin da dole ka bar su kafin aikin ka yayi tasiri akan yarinyar nan. Kuma aljanu sun shaida mana yanzu kana yawan tsaye da sallah, sai isa aikin da yake yi ba da
Yake ba da wuya. Sharaɗinsa shine ba kai ba sallar asuba da la'asar. In har kana son aikin ka yayi to ka bi umarnin aljanunmu, za ka ga aikin ya cika. To boka, za a kiyaye, kuma wannan sallar an daina, ai ko duka aka ce a daina za a daina in dai buƙata za ta biya, balle kuma salloli biyu. Boka ya kururuwa ya ce, ɗan yaro na barka lafiya. Kawai boka ya ɓace. Abubakar ya dinga waige-waige ko zai ga boka, bai gan shi ba. Shi ma ji yayi an ɗaga shi cak, yana buɗe idon sai ya gan shi a bakin motarsa an buɗe masa ƙofar, yana leƙa ya ga ƙullin maganinsa. Ai kawai jikinsa ya fara ɓari. Sautin murya ya jiyo, ya ji ana cewa, yaro daina daina tsoro, kana tare da mu. Ba abin da zai cutar da kai. Mu dai kar ka kuskure wa aikin mu, ha ha, dan yaro ja motar ka ka tafi. Abubakar ya bigi mota sai gida. Yana zuwa ba tare da ɓata lokaci ba yayi aikin boka yana faɗin da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Dole yau Khadija ta zo gare ni. Na saba da ke, ina zan iya rabuwa da ke? Ya kiran namban Khadija. Kira biyar bata yi picking ba. Ya ce kai, amma fa boka ya ce min ina yin abin da ya sa na hankalin Khadija zai karkata gare ni. Ya aka yi haka kuma? Ya hau WhatsApp ya ga last seen nata tun lokacin da Bashir raba ta da wayar. Ya ce wato yarinyar nan bata buɗe WhatsApp da wayar da na bata ba. Ya ƙara kiran wayar aka yi rejecting call. Da ya ƙara trying ya ji switch off. Ya ce lalle yarinyar nan wuyar ki ya isa yanka. Abubakar zaki wa haka? Bashi kika ci, duk ranar da kika shigo hannuna sai kin yaba wa aya zaƙi. Mu an bi mu a hankali ma ya aka ƙare da mu, balle kuma an bi mu a tsiya. Sai na azabtar da ke azabar da tun da kika zo hannu na baki taba sha ba. A ranar dai Abubakar bai yi bacci ba. Haka ya kwana kuma ya ce dole ya ƙara komawa gurin boka gobe da nisa. Washe gari Abubakar ya nufi gurin boka gobe da nisa. Ya zayyana masa yayi komai daidai amma yarinya ko picking lambar sa ta ƙi. Daga ƙarshe ma rejecting ta yi. Boka ya dube shi ya ce menene abin hanzari, jiya fa maka yi maka aiki. Komai ba a sannu sannu ake bi ba. Abubakar ya ce boka, wannan yarinyar ta tafi da tunani na yadda baka tsammani. Kuma a maganar ka ta jiya ka shaida min ina hayakin nan ina ambatar sunanta. Za ta kasa nutsuwa a duk inda take, amma na yi bata zo gare ni ba. Kwana fa na yi ban yi bacci ba. Kai dan samari, boka ya ce masa. Ba mu isa mu ja da ikon Allah ba, al'amarin Allah ne kaɗai idan ya ce kasance yake kasancewa. Kun fa yakun. Idan zaka je ka yi haƙuri zuwa wani lokacin ka ga tasirin aikin mutu da ya fiye maka. In kuma ba haka ba kar ka ƙara zuwa wajena da batun yarinyar nan mai wuyar sha'ani. Tashi ka bani wuri kar fushin aljanu ya sauka a kanka. Kamar yadda ya sauka a kanka a kwanakin baya, za ka iya rasa wani ɓangare na jikinka idan ka yi wasa. Boka ya fara kururuwa, Abubakar cikin kiɗimewa ya fice yana tafiya yana guduwa har ya nufi inda motarsa take.
Yana zuwa gida ɗakin sai nufa ya zauna ya yi tagumi yana faɗin, gaskiya na yi babban kuskure da na bar yarinyar nan ta tafi. Ban tabbatar ni wawa ba ne ba sai yau. In mallaki abu kuma da zai da kaina in bari ta kubce min. Ai wallahi da na san haka za ta kasance ba zan taɓa mai da Diza ba. Haka zan zauna da ita mu yi rayuwa. Jiya ne fa kaɗai na yi rashin kuɗi amma ji nake yi kamar na shekara 1000. A gaskiya ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Duk yanda zan yi sai na yi na mallake ki. Boka ya gaza, dole ni kuma in yi amfani da makaman da ke hannuna wajen wargaza aurenki. Wayar sai ya ciro ya dinga ganin hotunan tsiraicin da ta turo masa da na sex bidiyo nata da Bash da kuma nata lokacin da suke tare. Ya ɗauka yana gani ya tuntsire da dariya. Ya ce ina da lambar mijinki, ke da dukkanin contact list na phone naki sai da na kwafi saboda wannan ranar. Duk sai na tura musu, sai na karaɗa kaf social media na yaɗa abubuwanki. Hatta a YouTube sai na ijiye da ni fiye Diza. Suna na kawai kika sani amma baki san sirri na ba. Ni za ki yi rejecting call na ko mu zuba mu gani. Sai kin fi jaɓa baƙin jini a duniya. Mijinki ko waliyi ne shi na tura masa alfashin nan sai ya tsane ki. Kuma ba wanda zai gani ya ce tilasta ki aka yi. Kin yi su cikin nishaɗi da walwala. Ga saƙon da Abubakar ya tura wa Diza da ta daina picking call nata.
Baki isa ki guje ni ba Dija. Ban taɓa son abu na rasa ba. Saboda haka ke ma ba zan rasa ki ba. Ki rubuta ki ijiye sai kin dawo hannun Abubakar. Saboda tun ranar da na fara ganin kyakkyawar fuskar ki a hoto na ji son ki ya shiga cikin zuciyata. Shi yasa ne alƙawarin sai na cimma burina akan wannan kyakkyawar halittar da Allah ya baki. Na cimma burina na farko, ba abin da zai gagare ni domin cimma burina na biyu. Khadija, tabbas ni na dace da ke ba Bash ba. Ina son ki Khadija, ba zan iya rayuwa ba in ba da ke ba. Ina mai baki shawarar ki zo gare ni cikin ruwan sanyi. Idan ko ba haka ba, na yi amfani da ƙarfi na kika shigo hannuna za ki gane kuskuren ki. Within 24 hours na baki ki zo gare ni. In ko ba haka ba, abin da za ya biyo baya ba za su yi miki daɗi ba. Ko kin san na yi copying contact list naki a guri na gaba ɗaya saboda irin wannan ranar? Sai na yi amfani da shi wajen yaɗawa jama'ar da ke wayarki alfashar da muka yi social media ma, da wanda ya san ki da wanda bai san ki ba sai ya gani. Saboda haka zaɓi ya rage naki. Ki zaɓi yin rayuwa da ni ko ki zaɓi tozarcin duniya. Idan kin zaɓi rayuwa da ni zan miki sassauci, ba zan raba ki da iyayenki ba. Amma dole ki dinga kawo min ziyara ina kashe yunwata a kanki. Kuma mijinki ya sake ki sai mu zo mu yi auren sunna. In kuma ba haka ba zan yi amfani da ƙarfina bayan na tozarta ki a idon duniya. Kika shiga hannuna sai kin gwammaci kiɗa da karatu. Don haka ki bi ni a hankali. Ina yawan nanata miki maganar nan, ban taɓa son abu na rasa ba. To ba zan rasa a kanki ba. Kin bani mamaki, ina miki kallon ustaziya kin yi rantsuwa da Ƙur'ani amma kina ƙoƙarin cin amanar Alƙur'ani. To ki sani Alƙur'ani ba zai bar ki ba sai yayi kata-kata da ke. Sai na ji daga gare ki. Bayan Khadija ta ga saƙon ta karanta, a zuciyarta ta ce, na yi kuskure a baya amma a yanzu ko me za ka yi min ba zan koma gare ka ba. Barazanar ka ba za ta taɓa tsorata ni ba. Ina son ka sani Allah ya fi ka, da shi na dogara. A baya ka yi galaba a kaina, a yanzu kam ƙarya kake yi da yardar Allah. Daga kaina ka daina wulaƙanta duk wata ɗiya mace. Daga kaina za ka fara da na sanin rayuwarka. Ka ci mutunci na, ka ci mutuncin aurena, ka ci mutuncin mahaliccinka. Ba za ka taɓa wanyewa da duniya lafiya ba. Sai ka ga yadda ƙarshen ka zai kasance. Na yi da na sanin saninka a rayuwa Abubakar, ka cuce ni, ka yaudare ni. Ni ina abota da Maman Yasmin, ashe da ƙaton namiji fasiki ne. Na yi nadamar amfani da social media. Na ga illar WhatsApp, silar kafar sadarwa social media. Na tsinci kaina a wannan rayuwar. Allah na tuba, Allah ka yafe min. Na tsani waya, na tsani social media, na tsani duk abin da zai sa a ganni a wata duniya. Abubakar, duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma ba zan ƙara yin kuskuren da na yi a baya ba. Shege ɗan iska. Tana kuka ta maida masa da martani kamar haka. Na dogara ga wanda bacci baya kama sa bare gyangyaɗi. Yana tare da ni, zai zama garkuwa gare ni. Zai man katanga da sirrinka. Saboda haka Abubakar, ina son ka sani. Ba zan yi abin da kace ba kuma barazanar ka ba ta tsorata ni. Kana yawan nanata kalmar nan. Kai baka taɓa son abu ka rasa ba, kuma ba za ka rasa a kaina ba. Ƙarya kake yi, dan Allah ya ara maka lokaci kana cin kasuwarka, za ka yi tunanin ƙarfinka ne, kuma za ka tabbata akan abin da kake. Idan har haka ne tunaninka, ka yi kuskuren tunani. Ina ga duk fasadin da za ka yi ba za ka kai Fir'auna ba. Yau ina yake? Ya shuɗe. Ina su Hamana, Namaruzu, Abu Lahabi, duk sun zama labari sun shuɗe. To kai ma lokacin shuɗewarka ya yi. Azzalumi mugu, na fi ƙarfinka, daga kaina ma ka daina cin galaba akan kowace mace. Kana wani maganar rantsuwata, to bari in faɗa maka sirrin rantsuwata. A musulunci ba abin da Allah baya so kamar ridda, domin Allah ya ce duk musulmin da ya yi ridda to a kashe shi. To amma duk da Allah ya san munin yin ridda sai ya ba wa musulmi dama. Idan yana hannun kafirai suka tilasta shi ya ridda to ya yi, amma a zuciyarsa ta kasance tana da imani kuma tana tare da Allah. Wannan riddar ya kasance a iya baki. To fa wannan a fannin ridda Allah ba wa bawansa damar kuɓuta. To ni ma ina so in kuɓuta a hannun fasiki mai aikata manyan kaba'ira, shan giya da zina, sai isa na yi rantsuwar. Kuma tun cikin zuciyata ba batun amincewa ƙudurinka. A iya baki na yi wannan furucin, kuma ina da tabbacin Allah ba zai tozarta ni akan wannan rantsuwar ba, saboda ya san niyyar zuciyata. Kana wani batun Alƙur'ani ya kama ni. Kai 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 ne Alƙur'ani zai kama, dan ka yi rantsuwa da shi bisa niyya, kuma baka cika alƙawari ba. Kai ka ɗauki Alƙur'ani abin wasanka. To ka sani zai iya kasancewa Alƙur'ani bai wulaƙanta ni ba, sai kai ya wulaƙanta ka saboda baka san darajar shi ba. Daga ƙarshe ka sani Khadija ta yi maka nisa, irin nisan da ba za ka iya kamo ta ba, ko a mafarki bare a zahiri. Kuma ni Khadija ina mai tabbatar maka ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, dan Allah baya barin azzalumai. Abubakar na gani da ya karanta ya dinga huci ya maida mata da martani. Lallai kin ƙoshi, amma akwai ranar da za ki so hannu. Sai kin tsani kanki, sai kin yi nadamar faɗa min waɗannan munanan kalaman. A lokacin kuma an rufe ƙofar neman tuba. Khadija na ganin saƙon shi ta tsaki ta ce, ba ni da lokacin yawan maida maka da martani. Ka Khadija kuwa kullum ba ta fashin yin addu'o'in warware sihiri da azkar na safe da maraice. Sai ya sa tsibbin boka ya kasa tasiri a kanta. A baya ma da Abubakar ya samu nasara a kanta sakacinta ne. Ba ta da lokacin Allah sai na waya. Khadija ta kasance mai yawan yin sadaka da abin da Allah ya hore mata da azumin nafila. Tana tawassali da shi akan Allah ya mata mafita bisa halin da take ciki. Khadija dole ta ɗaukar wa kanta haukan ƙarya lokaci zuwa lokaci, sai ta dubure tana surutai akan dole 'yan yankan kai ne suka sace ta. Kuma har yanzu tsafe-tsafen su na tasiri a kanta. Tana haka ne duk don ta samu hujjarta a duk lokacin da suka so tuntuɓar ta jin musabbabin ɓatanta, sai ta fake da hakan. Kuma tana yawaita yin hakan ne duk saboda kar iyayen su tunkare ta da ta je ta dubo Bashir akan sai ta yi. Kullum sai ta yi haka. Iyayenta ko su dinga yi mata addu'a a dole an tsaga 'yarsu. Can kuma sai ta koma hayyacinta ta fara sabgoginta. Idan tana surutu zaka ji tana faɗin ƙarfin addu'ar ku ya hana mu cin burin mu a kanta. To tana fita ƙaryar ku ta ƙare, sai mun tafi da ita, kuma sai mun kashe ta mun sha jininta. Iyayen Diza ko da suka ji haka a kunnensu suka daina yi wa Khadija batun dubo Bash, sai dai su su je da kansu. Bayan kwana biyu mahaifiyar Diza ta bayyana wa Umman Bash halin da sarakuwarta ke ciki. A zahiri ta nuna damuwarta har ta ce za ta daure ta je ta dubo ta, amma fa a zuciyarta ta san Khadija ƙarya ta shirya wa iyayenta, kuma ta ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Ko ba daɗe ko majima gaskiya za ta yi halinta. Antiya kaka ce kawai da ta ji labarin hakan ta je ta dubo ta. Ba shi jikinsa ya warware har ya fara fitar aiki, amma bai yi maganar dawo da matarsa ba. Alhaji Mustapha ne ya tara su da shi Bash da Ummar tasu ya ce yana son magana da su. Bayan nan sun mai da hankalinsu gare sa, ya dube su ya ce kun san dai ni ba ƙaramin yaro ba ne, ko ba a faɗa min abu ba yanayin kan sa in gano akwai wata abu a ƙasa. Ba na son ku ɓoye min komai, a faɗa min gaskiya tsakanin Khadija da Bashir. Akwai rashin fahimta, akwai wani abu a ƙasa. Ke Hajiya na san kin san komai, to ina sauraron ki. Ki faɗa min abin da yake tafiya. Hajiya ta kalli Bash, Bash ya ce Umma ki faɗa masa komai. Umma ta gyara zama ta faɗa masa duk abin da ya wakana, har ta ƙara da kiran wayar abin da aka ce mata sai da ta faɗa. Alhaji ya ce ina yi wa Khadija kyakkyawar shaida, in har ta yi abin da muke ikirari a kai ma to bisa tilas ne, ba halin Khadija ba ne. Wannan maganar tana buƙatar nazari da bincike kafin a yanke hukunci. Hajiya ta ce Alhaji ni ma gaskiya al'amarin yana ɗaure min kai. Bashi ya ce ni Abba a baya na yanke hukuncin idan na ji sauƙi zan saki Khadija. Amma a yanzu da na yi zurfin tunani na ce ba saki ba ne mafita. Bincike ya kamata in yi saboda a tunanina tilasta Khadija aka yi ta yi wannan magana. So ake a haifar da rashin jituwa a tsakaninmu. Dan yanzu duniyar nan ba a so a ganka kana walwala. An fi so a ganka kullum kana cikin tashin hankali. Tun a kwanakin amarci na nake samun matsala da Khadija. Yau in faranta min gobe sai ta bakanta min. Ba don ina kai zuciya nesa ba da mun rabu da Khadija. Kuma a iya nazari da na yi wa Khadija ana zuga ta ne take min abubuwa. Abba, Khadija ce matsalar mu kuma ita ce maganin matsala. Dan ta san komai, ita ya kamata ta fito ta bayyanar da sirrin ɓoye. Yin hakan shi zai wanke ta a gare ni. Dan har ga Allah idan har Khadija bata fito ta bayyanar da sirrin ɓoye ba, ba zan iya zama da ita ba. Alhaji ya ce wannan gaskiya ne, dole iyayenta su zo a zauna a yi zaman fahimtar juna. Haka ne Abba, amma ba kai ya kamata ka fara tuntuɓar su ba. A matsayinsu na iyayen ‘yarsu ta ɓata kusan wata, ya kamata idan ta dawo su bincike ta ina ta shiga. Ai dole ta faɗa masa gaskiya. Kuma Abba, tun da nake kwance a gadon asibiti sau ɗaya ta zo, a nan ne Ummar ta ce ta yi mata uzuri, babarta ta shaida min ba ta da lafiya. Alhaji ya ce yanzu dai ku bar min al'amarin nan a hannuna. Insha Allahu zan shawo kan matsalar, ku dai ku ci gaba da addu'a. To suka amsa masa. A rayuwa ana son mutum ya zama nagari. To kowane lokaci ya tsinci kansa a mummunan yanayi za a yi masa kyakkyawan zato. Ga dai Khadija halayyarta da aka sani a baya shi ke tasiri a yanzu. Ana shakkun gaskanta abin da ake zarginta. To ƴan uwa mu zama nagari a duk inda muke, sai ya zamo mana madubi a rayuwarmu. Yau Khadija da ballagaza ce ba ta da kamun kai da tuni ta samu shaidar da za ta yi abin da ya fi haka ma. Amma saboda an san hakan ba halayyarta ba ne, an kasa hukunta ta. Allah ka sanya mu cikin bayinka nagartattu. Khadija kuwa tana zaune ne suna hira da ummanta da abbanta. Abbanta ya gyara zama ya dube ta ya ce Khadija, yau zan tambaye ki dalilin ɓatanki. Daman na baki lokaci ne ki ƙara samun natsuwa, to gashi yanzu alhamdulillah kin fara dawowa hayyacinki. Dan yau wajen sati ba abin da yake samun ki. Gashi mijinki ma a tunanina an sallame sa, zai zo ya ce min matar shi. In kuma shi ya ji kunya iyayensa su tunkare ni da batun. Amma sai na ji shiru, ko haɗuwa muka yi da an gaisa ba sa min maganar ki. Ke ba sa ma tunkara ta da abin da ya shafe ki. Zuwa sai isa
Na fara sanya shakku game da al'amarin ku. Anya ba wani ɓoyayyen sirri? Ina son yau ki faɗa min ina kika shiga sama da sati 3.
Ta yi ajiyar zuciya ta ce, sai dai ya kawo muku takardar sakin ‘yarku dai. Alhaji ya fuskanci Khadija kamar tana tunani ya ce, ke tunanin me kike yi? Baki ji tambayar da na yi miki ba ne? Umman Khadija tashi ta yi ta fice kicin don dubo girkinta da ta kammala ma ɗakinta ta nufa.
Ta ce, Abba, bayan mun dawo daga Lagos ni da Bash da kwana 2, ya fita aiki ba da jimawa ba na ji wayata tana ringin, na ɗauka sai ji ana tambaya ta ke ce matar Bashir? Na amsa da ita, suka ce min yayi accident daidai
Southern Houses, suna so su je su yi report a police station sannan a ba su police report su kai asibiti, amma sai da makusancinsa, saboda haka in zo da gaggawa. Haka na fita a gigice na tara a daidaita sahun da muka zo dab da wurin. Tabbas na ga mota da mutum uku. Muna sauka aka naushi mai a daidaita sahu ya fada ƙasa saboda sun san shi namiji ne. Ni kuma a take suka fesa min foda, daga lokacin ban san inda nake ba. Sai buɗe ido na ne na ganni a wani makekin gida. Abban ta yi dube ta ya ce, amma a ranar 'yan aikin ki da ba shi tambaye su ce musu suka yi kin ba su drink sun sha suka yi bacci. Tabbas Abba, na ba su drink na tsarabar da muka zo da shi ne a Lagos. Ya dube ta, to me yasa suka yi bacci da suka sha? Haba Abba na, kar ka zarge ni ma. Ni dai na san na ba su lemu amma ban san musabbabin baccin su ba. Ni da Baba Talatu maman sha hira da ita. Da na gaji ne ma an ce mata zan shiga ciki in kwanta. Ko minti 30 ban yi ba aka kira ni aka shaida min Bash yayi accident.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu ƙara inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a